Kowa ya fara bidiyo ƙwarai, na ce kowa ya fara bidiyo. Yanzu idan kuka duba cikin al'ummar mu ta Hausawa, bidiyon da suka fi shahara, bidiyon da suka fi karbuwa su ne bidiyoyin waƙa, rawa, komedi da kuma fina-finai. Amma bidiyoyi akan ilmantarwa da kuma faɗakarwa sun karanta sosai ba kaɗan ba. Idan kuma kuka dubi al'ummar Hausawa, gaskiya muna da yawan gaske. Alhali a cikin wannan al'umma ana samun mutane masu ilimi, ana samun mutane masu baiwa, a taƙaice ana samun mutanen da za su iya koyar da mutane abin da suka sani. To me yasa ba sa yin duk wannan? Me yasa duk bidiyoyin mu, ko kuma in ce duk lokacin da aka kira al'ummar Hausawa wajen bidiyo, kawai ana tunanin waƙa ne, ana tunanin rawa, fina-finai da kuma komedi. Amma ba za a taɓa tunanin bidiyo akan ilmantarwa ba kamar irin waɗanda nake misali. Me yasa ba a samun duk waɗannan, alhali kuma muna da yawan gaske? Kenan burin wannan bidiyo shine ya kasance duk waɗanda za su kalli wannan bidiyo, da dama daga cikinsu daga yau su ɗau shawarar cewa za su fara yin bidiyo ne na ilmantarwa domin su koyar da mutane abin da suka sani. Wannan shine burin wannan bidiyo. Amma ana akwai wata tambaya wadda za ku iya tambayar kanku ta cewa, to me zan faɗa? Kwarai na ce a zo a yi bidiyo, amma ina gaya muku yin bidiyo abu ne mai wahala. Ya ma na ce abu mai wahala? Na ce yin bidiyo abu ne mai matuƙar wahala. Waɗanda ke bidiyo kamar yadda nake sun san abin da nake nufi. Ma'ana yin bidiyo ba wai kawai ba ne ka zo ka kunna wayarka ko kuma na'urarka shikenan ka fara ɗauka. Ba haka ba ne, abu ne mai matuƙar wahala. Ba za ka gane wannan ba sai lokacin da ka ce za ka gwada. Mu dawo kan tambayar mu ta me zan faɗa. Yanzu ka tsaya ka yi tunani a cikin rayuwa, me ke birge ka? Me yasa wannan abin yake birge ka? Shin kana da wata masaniya ne akan wannan abin ko a'a? Idan akwai abin da ka sani, idan akwai abin da ka sani waɗanda mutane da dama ba su sani ba, kawai ka fara bidiyo akan wannan abin. Ko da ma akan aikin ka ne, kawai ka yi bidiyo inda kake karantar da mutane aikin ka, ga yadda ake yin sa, ko kuma ka koyar da mutane abin da ka san da cewa zai amfane su wanda kai ka sani. Wannan shine abin da zaka faɗa kawai. Ni yanzu misali ban san abin da zan faɗa ba cikin bidiyoyi na nan gaba, ban ma san ya za su kasance ba. Amma ta nake na samu fikirorin bidiyo? Shine na tsaya na tunanin me matsalar mutane, me ke damun su, me suke buƙatar sani, me suke buƙatar ji. Ina samun wannan kawai sai in tsaya in tsara bidiyo na da kyau da ya kamata. Haka ne ake samun bidiyo. Ma'ana ka zo ka faɗi abin da ka san da cewa zai magance matsalolin mutane, ko kuma abin da dai mutane suna buƙatar jin sa, abin da zai sa mutane su ci gaba ba wai su ci baya ba. Tambaya ta biyu da za ku iya wa kanku ita ce, bani da kayan aiki. Dukkan mu mun taɓa yi kanmu wannan tambaya ta cewa ba mu da kayan aiki. Da a ce farkon da na fara bidiyo, da a ce na tsaya na ce ni ma bani da kayan aiki, da yau ban kai inda na kai ba. Kun san ni da me na fara? Na fara ne da wata karamar waya ina ɗauka, ban da ma wannan mic da kuke gani. Duk da na san da cewa ban da kayan aikin da ya kamata domin na iya fara bidiyo, amma duk da wannan na fara. Na fara kaɗan da kaɗan, kaɗan da kaɗan, yau gashi ina da abin da nake buƙatar samu. Ba sai na gaya muku kayan aiki na gaba ɗaya ba, amma ina gaya muku kayan aikin da gare ni yanzu sun wadatar domin yin bidiyo. Abu guda da kake buƙata wajen yin bidiyo shine kasance kana da wayar ka kawai. Wayar ka ta isa ka fara. Ko da bidiyon naka ba zai yi kyau ba sosai, amma ka fara da wayar ka. Kaɗan da kaɗan ne abin ake tafiya. Ba wai zaka ce ba ka fara yau kawai ka kai mataki na 10, a'a. Dole ne sai ka fara da mataki na farko, na biyu, na uku, na huɗu, har ka iya kai inda kake son isa. Duk abin da ke gare ka fara da shi yanzu, kaɗan da kaɗan zaka samu kayan aiki nan gaba. Ko ni yanzu ina son samun wasu sabbin kayan aiki waɗanda za su taimaka sosai, amma har yanzu ban same su ba, amma ina da yaƙinin cewa nan gaba zan same su. Kada ka manta, idan wai kana jiran kayan aiki ne na musamman domin ka fara wani abu, ba za ka taɓa fara shi ba. Tambaya ta uku da za ku iya wa kanku ita ce, ban ƙware ba, ban san yadda ake bidiyo ba. Wai kun san wani abu? Ku kalli bidiyo na na farko wanda na fara.
Kana so ka burge mutane, kana so kowa ya so ka, amma hakan ba zai yiwu ba har sai kana da wasu ababe. Waɗanne ababe ne haka? Ga tarihin wasu abokanai biyu, Anas da Ali. Sun kasance ko ina za su tafi, dole ne sai sun je tare.
Yanzu ku gaya min, wannan bidiyo nawa na farko da kuma wanda nake yanzu, akwai bambanci ko babu? Tabbas akwai bambancin da ba za a ma iya ma haɗa su ba tare. Akwai bambanci sosai tsakanin su. Kun ga yadda na fara kaɗan da kaɗan, kullum ina bidiyo, ba wai ina nufin kowace rana ba, amma kowane lokaci ina bidiyo, ina bidiyo, ina bidiyo, har ya kasance yanzu na ƙware. Yanzu na iya zuwa in yi magana gaban na'ura ba tare da jin wani tsoro ba. Na iya fitar da muryata sosai, amma a da ina magana ƙasa ƙasa yadda ka san wanda yake tare da budurwarsa. Kun ga kai, ku tsaya dai. A taƙaice ba za ka taɓa farawa ƙwararre ba. Duk abin da farkon farawanka ne, dole sai ka ga cewa baka ƙware ba ciki, dole sai ka ga cewa baka kai matakin wanda shi ya jima yana wannan abin ba.
Wai ma kun san wani abu? Kafin na fara wannan bidiyo na farko wanda na yi akan YouTube, kafin na fara shi sai da na kalli bidiyoyin da ke magana yadda mutum zai yi bidiyo cikin nasara ba tare da wani tsoro ba. Na kalli duk bidiyon da ya kamata a ce na kalla, duk abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi a cikin bidiyo domin bidiyon nasa ya yi nasara, duk na yi wannan. Amma duk da haka kun ga yadda bidiyo na farko ya kasance. Wannan ke gaya ma cewa za ka iya yin shekara 10 kana koyon yadda ake tuƙan keke, amma rana ta farko da za ka hau ba za ka iya ba. Za ka iya shekara 10 ana koya ma ta baki kawai a ce idan ka hau keke ka kalli gaban ka, ka riƙa juyawa, za a ɗauka shekara 10 ana gaya ma wannan. Amma rana ta farko da za a baka watan keke a ce ka hau ka tuka, ba za ka iya ba. Wannan ke nuna cewa ba a ƙwarewa cikin magana, cikin aiki ne ake ƙwarewa. Ma'ana idan ka fara bidiyon ka, tabbas bidiyon naka na farko ba zai yi kyau ba, wannan ina gaya ma ba zai yi kyau ba, amma kaɗan da kaɗan kana ci gaba da koyo, kana ci gaba da gane kurakuranka, kana gyarawa, kana ci gaba, sai ka ga an waye safiya ka ƙware cikin wannan abin. Duk abin da ka tsaya wai iya magana ne kawai, ba ka wuce ba kai tsaye zuwa ga aiki, ba za ka taɓa ƙwarewa ba a ciki. Yin bidiyo akwai amfani sosai a cikinsa. Ina gaya muku yin bidiyo abu ne wanda gaskiya idan ka fara shi ba za ka iya bari ba. Kai da kanka za ka ga ci gaba a cikin rayuwarka. Na farko shine da za ka zan shahararre, mutane za a san ka a ko ina, ko ina, sai ka ga cewa bidiyon ka na yawo, musamman idan kasance na ƙwarai ne kuma al'umma suna buƙatar irin waɗannan bidiyo. Abu na biyu kuma shine idan kana da wani kasuwancin naka a gefe ko kuma wani abu wanda dai kake yi na biya, duk zaka iya wannan. Kaga ma ta hanyar yin bidiyon ka zaka iya samun rayuwarka a ciki, zaka iya samun abin da kake son samu domin kana tare da al'umma. Sai kaga duk wani abu da kake son samu da gaggawa zaka iya samun sa. Ko da kana neman wani abu ne, kawai ka fito kai ma mutanen ka magana, sai kaga cewa daga cikin su akwai wanda zai yi ma wannan abin. Yin bidiyo yana da muhimmanci sosai. Abu mafi muhimmanci a cikin ma shine ko da bayan mutuwarka ne ba za a taɓa mantawa da kai ba. Kai ka tafi amma kana nan raye a cikin al'umma, domin bidiyon ka za a ci gaba da juya su ne a kowane lokaci, za a ci gaba da yaɗa su a cikin group group, a cikin WhatsApp, a ko ina inda dai ka san za a iya kallon bidiyo, bidiyon ka za su iya isa a can, matuƙar masu kyau ne. Kenan kaga kai ka mutu amma kana nan raye a cikin al'umma. Me yafi wannan daɗi? Wani ma ko da ma ya kalli bidiyon ka ne, idan ya san da cewa ba ka raye zai iya yi ma addu'a. Me yafi wannan daɗi? Domin ba wani abu da mamaci yake buƙata wajen waɗanda ke nan raye a cikin duniya illa su yi masa addu'a. Kenan kaga yanzu kai ka samu wannan. A taƙaice ba za a taɓa mantawa da kai ba domin bidiyoyinka suna nan. Da dama daga cikin ku yanzu sun samu ƙarfin yin bidiyo, sun samu ƙarfin cewa yanzu su ma za su fara bidiyo daga wannan lokaci. Abinda nake so shi ne yanzu ku je ku fara, kada ku manta, ku je ku fara bidiyo cikin abin da kuka sani. Ba za ka iya yin bidiyo akan abin da baka sani ba, ba za ka iya bayar da abin da baka da shi ba. Idan ka ga cewa na fito na yi bidiyo akan wani abu, tabbas ina da masana ne akan wannan abin. Kenan kai ma haka ne, kafin ka iya yin bidiyo akan wani abu ya kamata a ce ka san wannan abin da kyau. Waɗanda ke son farawa su fara tun yanzu, za su ga canji a cikin rayuwarsu sosai ba kaɗan ba. Abin da ke tare mutane da dama waɗanda ke bidiyo shine idan suka ga cewa sun fara bidiyo akan Facebook ne ko YouTube ko kuma wata kafar sadarwa ta daban can, sai gashi ba wanda ke zuwa yana kalla. Kawai sai su daina, su ce ai ma ba wani amfanin yin bidiyo, domin sai su ga cewa watakila ma ba su yi ma barci ba, sun zo sun yi wani irin bidiyo na musamman na gaske, amma kuma gashi ba wanda ya zo kalli wannan bidiyo. Wannan abin zai sa su daina, shikenan su bar yin bidiyo. Ba haka ne ba abin ke tafiya. Tabbas idan ka fara ba wanda zai kalli bidiyon ka, za ka iya ma shan zagi, amma duk da wannan ka ci gaba da tafiya. Kun san yadda na fara? Da na fara bidiyo akan YouTube sai da na ɗau wajen shekara guda. Shekara guda ina bidiyo, duk sati sai na saka bidiyo guda a wannan lokaci. Amma kun san me? Ƙarshen shekara duk bidiyon da na yi sai ku ga mutum biyu, mutum uku ne ke kalla. Har iya tsawon shekara guda duk bidiyo na yi mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Idan mutane da dama suka kalla mutum 10 ne. Kuma kun san wani abin mamaki a cikin wannan? Duk waɗannan mutane guda 10 ko kuma guda 5 waɗanda na sani ne, misali abokaina, sai ce musu gashi na yi bidiyo ku je ku kalla. Shikenan iya waɗannan ne kawai. Iya shekara guda akwai lokacin da bana barci ina bidiyo kawai. Zan yi bidiyo na musamman, bayan na gama sai ga mutum uku, mutum biyu ne kawai ke zuwa suna kalla, shikenan ba sa ma kallon bidiyon gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe. Amma duk da wannan na ci gaba. Ina tuni akwai lokacin da na ce zan daina YouTube kawai. Akwai lokacin da na ce zan daina domin na ga ina wahal da kaina ne kawai, bana barci, watakila ma wani bi ma bana karatu, amma sai ku ga idan na yi bidiyo, idan na saka shi akan YouTube, mutane ba sa zuwa suna kalla. Wannan abin ya kashe min ƙwarin gwiwa ta, na ce zan daina YouTube, abin ba nawa ba ne.
A wannan lokaci ne na wajen wata 2 ko 3 ne ina jin ban yi bidiyo ba ko ɗaya. Wata rana ina tuni sai wani ya turo min sako waɗanda ke kallon bidiyo na. A wannan lokaci mu 100 ne kawai cikin YouTube channel ɗita, amma yanzu mun kai wajen mu 22,000. Daga mutum 100 yanzu mun kai wajen mu 22,000. Sakon da ya tura min shine ya ce, "Uzairu, me ke faruwa? Mun ga yanzu fa ka ɗau dogon lokaci ba ka yin bidiyo, shin akwai matsala ne ko kuma ya?" Sai na tsaya na tunanin, ashe bidiyon da nake mutane fa suna amfanuwa da su, duk da cewa mutanen ba sa da yawa, duk da cewa mutum uku ne, mutum biyu ke kallon bidiyo na, amma kuma suna karuwa da wannan bidiyon. Sai na ce, me zai sa ba zan ci gaba da su ba? Me yasa wai nake jiran manyan mutane su zo? Me yasa nake jiran manyan adadi su zo kafin na iya yin bidiyo na? Na ce, Uzairu, abin da za mu yanzu shine komai wahala, komai irin wahalar da zaka sha kafin ka bidiyon ka, duk da cewa mutum biyu ne ke kalla, ka ci gaba da yi kawai. Matukar waɗannan mutum biyu za su amfana da abin da kake faɗa, ci gaba da yin bidiyo kawai. Na ce daga wannan lokaci zan fara bidiyo duk sati ina saka bidiyo, duk sati ina saka bidiyo. Ba zan manta wani abu ba, ƙarshen shekara na yi wajen sati guda kullum sai na saka bidiyo guda. Da na wajen sati guda kullum ina saka bidiyo guda, a watan ranar muka tashi daga mu 100 har muka kai mu 1,000. Kada ku ga farin cikin da nake ciki a watan ranar. Daga mutum 100 muka kai wajen mu 1,000 a rana guda. A wata ranar ce ina gaya muku na san da cewa aikin da na kasance ina yi, wahalar da na shayi a da, yau ga sakamako nan ya zo. Sai na ji wani irin ƙarfi ya shigo ni kawai. Daga wannan rana ina gaya muku na ɗauki YouTube da mahimmanci, na ɗauki yin bidiyo da mahimmanci. Daga wata ranar ce na fara bidiyo masu daɗi, daga wata ranar ce na ba da kaina sosai a cikin yin bidiyo. Yau gashi duk bidiyo na yi ana samun adadin mutane mai girma wanda ke kallon waɗannan bidiyo nawa. Kun ga burin nawa ya cika. Amma a da fa na so na daina, sai da ma na daina, da a ce na daina da yau ban kai inda na kai ba. Kenan ina gaya muku yin bidiyo abu ne mai wahala, abu ne wanda idan ka fara shi ba wanda zai kalli bidiyon ka, zaka sha zagi, za a gaya ma bidiyon ka ba su da wani amfani. Amma kai matuƙar ka san abin da ya sa ka fara bidiyon ka, ka dage ka ci gaba da yi, tabbas wataran zaka ga amfanin abin da ka shayi tun farko. Tabbas wataran sakamakon watan wahalar da ka shayi, sakamakon wannan barcin da baka yi ba, sakamakon watan sadaukarwar da ka yi a da, sakamakon zai zo wataran. Ka ci gaba da yin bidiyo kawai.